Bawalin ƙaramar yarinya wadda bata wuce wata 5 ba, kayan da ta yi bawalin a jiki za su yi sallah ko ba za su yi sallah ba?
To hadisai sun tabbata. Akwai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Ummu Sharik,
Na'am.
wanda ko Ummu Qais, wanda hadisin Aisha cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan sahabbai an masu haihuwa sukan zo da jinjirayen, annabin Allah ya musu addu'a. Sai aka zo da wani jinjiri sai ya fitsari a jikin manzon Allah. Ɗa namiji shi za a yayyafa ruwan ne kawai, amma mace kamar yadda ya tabbata a sunan, akwai hadisin Abi Samh mai hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sunan Abi Dawud, kamar yadda na ce ya zo hadisin Ummu Salama da sauransu, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani shi Abu Sam cewa shi yakan yi hidima wa annabin Allah, wadda idan annabin Allah yakan yi wanka yakan riƙe sutura ya tare annabin Allah.
Na'am. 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 Na'am.
To ya ce wata rana an zo wa annabin Allah da ɗaya da cikin jikokinsa, ko Hassan ko Husaini. Da ya zo hadisin Ummu Salama cewa annabin Allah ya aje shi akan wato cikinsa haka sai ya yi fitsari. To a hadisin Abu Samhin ya zo cewa za a wato fitsarin namiji za a yayyafa mai ruwa, fitsarin ya mace kuma za a wanke shi, wanda ya gwada cewa najasa ne kenan, ba za a yi sallah da wannan tufan da wato fitsarin wato yaro ya taɓa ba.
Na'am. Ya taɓa. Mun ji lafazin shi khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to kuma akwai lafazin matar annabi ko shine ita ce
Na'am. Na'am. Wannan kawai ya zo ne cewa idan aka kawo masa jinjira ya masa addu'a, idan sun yi fitsari a jikinsa yakan sa a sa ruwa a kan gurin, a zuba ruwa, yakan zuba ruwa yauwa.
jinjira ruwa. Na'am. Ba yayyafawa ba, zuba. Na'am.
Wanda ya zo in su da ƙayyada cewa matuƙar bai ci abinci ba ne, shi ma jinjiri namijin.
Jinjirin. Okay, na'am.
Amma in ya kai yana cin abinci to wankewa ake, kamar dai babu bambanci tsakaninsa da yawa ya mace.
Na yarinya mace. Na'am.
Kuma wato wata fa'ida a nan wadda za ka lura, Imamul Bukhari cikin sahihinsa bayan ya kawo hadisan kissan balarabin ƙauye da ya fitsari a masallaci, da annabin Allah ya ce ku ƙyale shi kar ku hana shi, da suka tsawatar masa ce ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa kafin, saboda ai jahili ne bai sani ba.
Na'am. Na'am.
To bayansa sai ya kawo abin da ya shafi jinjiri shi Imamul Bukhari, wanda yana gwada cewa shi ma jinjiri jahili ne.
Na'am. Na'am.
Kar ki je kina sallah ko kina abin nan ya fara miki fitsari ki dinga dukansa, wataƙila wannan kame fitsarin da zai iya haifar masa da matsala. Kaman ana nuna maka shi ma ka masa uzuri ka ƙyale shi fitsarinsa.
Na'am. Na'am.
Saboda a nan annabin Allah ya jinjira da ake kawo masa in sun fitsarin ba a cewa ya kase shi ko ya hana shi, yakan ƙyale shi ya gama fitsarinsa, kamar yadda ya ce a ƙyale wannan balaraben ƙauye da bai san kima bai da ilimin abin da ya shafi laduban masallaci ba, ya ce a ƙyale shi ya gama, in ma saboda in ya yanke fitsarin zai iya haifar masa da matsala shi, ko kuma garin tsawon ya watsa fitsarin ya zama na ya fantsama fiye da da a ce an ƙyale shi ya yi shi guri guda.
Na balaraben ƙauye. Na'am. A waje ɗaya. Na'am.
To sai aka kawo maganan jinjiri bayansa shi ma, wanda yake gwada cewa shi ma jinjiri jahili ne bai san komai ba, saboda ka lokacin da yake fitsari a ƙyale shi ya gama, sai kuma a zuba ruwa a yi abin da shari'a ta tabbatar.
Ya gama. Allah ya saka da alheri. Na'am. Na'am. Allah ya saka.
A wannan yanayi idan abin in a cikin sallah ne, in baya da nafkin ne, amma inda nafkin abin da zai tsare fitsarin ba zai taba ta ba, babu komai.
Na'am.
In kuma abin da ya taɓan za ta iya cire shi ta canza shi da wani, ta ajiye shi gefe, wannan ta ci gaba da sallanta, bai bata mata sallah ba.
Na'am.
Kamar hadisin Abi Sa'id da ya tabbata a sunan na Abi Dawud, lokacin da annabin Allah ya sallah da takalmin da akwai najasa a jiki, mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa ya cire takalmin ya ci gaba da sallah, ba canza ko kuma abin nan ɗin sallan sake sallan yayi ba, ɗorawa yayi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka idan za ta iya cire wannan abin da yaron ya yi fitsari, misali ya taɓa hijabin ne kaɗai da za ta iya, ko akwai wani hijabi kusa da ba zai zama na ta yi aiki mai yawan gaske ba, ta cire wannan ɗin ta saka wannan ta ci gaba da sallanta, wannan babu komai a ciki.
Abin da fitsarin ya taɓa. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.